Kundin cinikayya, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Umar ya riƙo hannuwan ta ce, "Wallahi Amra, wannan ne farin cikin da na daɗe ina nema. Insha Allah za mu yi duk mai yiwuwa mu reni wannan cikin cikin soyayya har ki haife shi." Sai suka zauna tare suna tattaunawa akan yadda za su tsara rayuwarsu a gaba. Umar na koya mata darasi na addini kamar yadda ya saba koya mata, hakan na ƙara ƙarfafa soyayyarsu sosai yayin da suke ƙara jin ƙaunar junansu. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wurin ne muka dakata yayin da Aisha MB ta kasance marubuciyar labarin, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku, kuma nake amfani da wannan dama nake sake baku haƙuri game da jinkirin wannan labarin. Sai in ce dalilin hakan ma yasa ta ce ta jinkirta labarin gabaki ɗaya, ta ƙarar da shi a kaɗan. So mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Bangaren Zubaida, bayan an yi mata bulalai kamar yadda sarki ya umarta, suka cicciɓe ta suka kai ta gida. Gidan su Zubaida ya rikide tamkar gidan makoki, tana kulle a ɗaki, idanuwanta sun kumbura sun yi jajir, fuskarta ta rame saboda kuka da nadama mara amfani. Tana tuna bulalar da aka yi mata 100, kowanne duka kamar ana zane mata zuciya haka take je, sai kuma yadda aka koro ta gida aka ajiye tamkar kaya da aka ƙi sayarwa. Tana kuka tana cewa, "Da na san haka zai faru da ban taɓa shiga rayuwar Junaid ba a rayuwata. Ashe sharrin da na ɗora kan wani zai dawo ya cinna min wuta. Yanzu ina zan saka kaina in yi farin ciki? Ni wace ce a idon jama'a? Da wani ido zan kalli babana mahaifi? Tabbas na aikata babban kuskure wanda nake da na sanin aikata shi." Nan kukanta ya ƙara tsananta, hawayenta suka ƙara sauka kamar ruwa, zuciyarta na karyewa da nadama mara amfani. Ɓangaren Suraj, da daddare ya rufe gari, Suraj ɗin ya shiga ɗakin Zara, zuciyarsa cike da murna da kuma ma jin nauyin alhakin aure. Yayin da Zaran ta kasance cikin rigar bacci, zuciyarta sai dukan uku uku take ba adadi. Bayan shigarsa ɗakin ya tsaya cak yana dubanta da ido. "Zara, yau darenmu ne na farko a matsayin miji da mata, kin ji? Amma kafin nan wani abu, mu fara da abun da zai sa albarka ta sauka a cikin rayuwarmu." Zaran ta sun koyar da kai domin tana jin kunya ba sosai ba, kunya na lulluɓe ta. Nan murmushi ya bayyana akan fuskar su tare, ta ce cikin siririyar murya, "Tom." Nan suka yi alwala tare, aka jera sallar nafila raka'a biyu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kowannensu yana mai neman albarka daga Allah subhanahu wata'ala. Bayan sun idar, Suraj ɗin ya ɗaga hannuwansa da tsoron Allah a zuciyarsa yayi addu'a da tawali'u. "Ya Allah, ka albarkaci zamanmu, ka cusa soyayya da fahimtar juna a tsakanina da Zara, ka ba mu zuri'a da za ta zama masu biyayya a gare ka da kuma ‘ya'yanmu su kasance suna nan a shirye, ka tsare mu daga sharrin zuciya da fitinar duniya da ya Allah, ka sa wannan dare ya kasance farkon sabuwar rayuwa mai tsafta da albarka a gare mu." Zara ta share ƙulla da ya cika idanuwanta, ta ji zuciyarta ta yi sanyi ga baki ɗaya. Suraj ya ɗan rungumo hannuwanta cikin natsuwa yana murmushi mai cike da shauƙi da alhini. "Zara, daga yau ni ba kawai mijinki ba ne, ni abokin tafiyarki ne har zuwa lahira. Zan nuna miki soyayya a bisa tsari, ba kawai don zuciyata ba, sai domin Allah da manzansa." Nan ya kama kanta ya yi mata addu'ar saduwa da iyali, sannan suka kwanta domin su yi bacci. Washe gari da asuba ta farka da wani irin zafi da ciwo wanda ba sai na faɗa muku abin da ya faru ba, kuma kun san abin da ya kawo shi. Jikinta tamkar an watsa mata wuta haka take ji, sai hawaye suka soma sauka a hankali yayin da take zaune cikin ruwan zafi, tana jin zafin wankan yana ƙara huda ta. A gefe guda kuma Suraj yana tsaye yana kallonta da wani irin murmushi mai cike da natsuwa, zuciyarsa cike da farin ciki, ya ji tamkar ya mallaki duniya baki ɗaya yana mulka. Wannan farin cikin kuwa ya samo asali ne daga tabbacin da ya samu na Zara budurwa ce, babu wani alama da ya nuna cewar ba budurwa ba, wanda hakan ya ƙara masa ƙwarin gwiwa da alfahari yayin da ya shiga saka mata albarka babu adadi. Bayan ta fito daga cikin ruwa suka yi wanka tare cikin nishaɗi da annashuwa. Nan ya ɗauko turaren wuta ya kusanto da kyau, ya ɗaga turaren wutan ya ƙyasta turaren nan ya tashi sama yana gaurayawa da ƙamshin Zara. Sai ya rufa mata bayanta da tawul yana gasa ta a hankali cikin natsuwa da kulawa irin na mata da miji. Murmushi Zara da lumtsatsun idanuwanta ya ƙara mata fiye ma da komai, ya ƙara mata kyau. Suraj ya shiga kicin Cikin kicin ɗin gidan da kansa ya dafa musu karin kumallo, amma ban san me ya girko ba domin ba ganewa na yi ba. Ya kawo mata farantin soyayyen kwai da burodi, shi kaɗai na gani. Sannan ya zuba mata shayi mai zafi a cikin kofi, yana miƙa mata, yana kallon yadda take ɗaga kofin a hankali tana sha tamkar wata 'yar koyo. Zuciyarsa ta cika da farin ciki fiye da kowane lokaci a wannan lokacin. Zara kuwa ta ji kamar wannan rana ta zama farkon sabon rayuwa gare ta, rayuwa da kulawa. Ƙaunar Suraj ya mamaye zuciyarta sosai. Rayuwarsu ta fara shiga sabon babi na farin ciki da soyayya mai ƙamshi, wadda kowanne dariya, kallo ko taɓawa ko ƙara musu daɗin rayuwa yake. Bayan kwanaki sun shuɗe cikin annashuwa da soyayya, Zara ta soma jin wani canji a jikinta. Sau da dama sai ta ji amai ya taso mata ko da ta ci abu kaɗan sai ta kasa riƙewa. Wannan ya sanya Suraj cikin damuwa, amma bai nuna ba, sai ya ɗauki alhakin kulawa da ita. Ranar Lahadi da safe, yayin da take ta amai, sai ya kalle ta cikin damuwa ya ce, "Zara, ki bari in duba ki, ni likita ne kuma bana so kina wahala kina ɓoye min." Ya ja hannuwanta cikin tausayi suka zauna a ɗaki, da kulawa da ƙwarewa ya bincike ta. Zuciyarsa na bugawa da sauri. Bayan 'yan mintuna ya ɗago yana murmushi, idanuwansa cike da farin cikin. "Zara, jikinki babu ciwo, alhamdulillah, kina da juna biyu." Zaran ta tsaya cak kamar ma bata fahimci ma me yake nufi ba. Idonta ya cika da hawaye sosai, ta rufe bakinta da tafin hannuwa tana girgiza kai cikin kaɗuwa ta ce, Ni zan zama uwa?" Suraj ya kama hannuwanta ya ɗora a ƙirjinsa yana jin bugun zuciyarta. Sannan ya ce, "Eh masoyiyata, za mu zama iyaye dai. Wannan shine kyautar da Allah ya ba mu, alamar ƙaunar mu ta tabbata." Hawayen farin ciki suka gangaro daga idanuwan Zara, ta zuba kanta a kafaɗarsa, shi kuwa yana jin kamar ya mallaki duniya gaba ɗaya. Farin ciki ya lulluɓe shi har ba shi da kalmomin da za su iya bayyana wannan ni'ima da suke cikinta. Bayan tabbatar da juna biyu na Zara, rayuwarsu ta shiga sabon babi na annashuwa da shiri. Kowace rana suna tattaunawa game da sunan jariri, kayan da za su saya da kuma yadda za su kula da shi cikin soyayya da ladabi. Yayin da Zara take cewa mace take so, shi kuma yake cewa namiji ya fi buƙata. Kwanaki sun shuɗe sosai sosai, cikin Zara yana girma, amma hakan bai rage murna da farin ciki ba. Kowace safiya Suraj zai tashi da wuri ya shirya mata kayan sanyi, ya kawo mata shayi mai ɗumi. Sannan ya zauna kusa da ita yana kallon yadda take jin daɗi ko zafi ko kuma makamancin haka. Bayan wasu watanni, labari mai daɗi ya iso ga Suraj da Zara. Safira ta haihu kuma ta samu ‘ya mace. Wannan labari ya cika gidansu da farin ciki mara misaltuwa. Suraj da Zara ba za su iya ɓoye murnar da ke cikin zukatansu ba. Idanuwansu sun cika da annashuwa yayin da suke yi wa Allah godiya a lokacin. Nan suka fara shirye-shiryen zuwa, yayin da Aliyu baki har kunne saboda murna. Nan Suraj ya sanar da Mami, nan Mamin ta kama hanya zuwa Jigawa cikin farin ciki. Murna wajen wannan ahalin abun sai wanda ya gani. Yayin da Zaran ta ɗebi wasu daga kayanta ta ce kwanaki za ta yi, nan suka je Jigawa inda Safira ta yi farin cikin ganin su. Nan Mamin ta sa haka aka yi mata wankan jego, aka turara ta da magunguna irin, ai kuma kun san irin magungunan ai. Ranar suna kuwa haka aka saka wa yarinyar sunan Grandma, wato Amina, inda ake ce mata Minal. A antinmu ce Alkuran. Bayan suna, Safira ta koma gidan su Mrs. Laila domin dai yin 40 ɗinta. Ana tsaka da wannan shagalin aka fara jin cewa Amra ta haihu. Wayyo, so ka ga farin ciki wajen wannan ahalin ba a cewa komai. Su Mami suka tafi gidan Amra domin taya ta murna na samun aihuwa. An yi mata wankan jego, an tsaftace jaririya mace da kyakkyawan turare, sannan aka sanya mata suna mai daraja Khadija, wato sunan mahaifiyar Umar, yayin da Umar da Amra suka kasance cikin annashuwa mara misaltuwa. A wannan rana, Ramla da Kairiya sun nemi a ba su hutu daga makaranta domin murnar haihuwar matar yayansu. Dukan gida ya cika da murna, farin ciki wajen wannan ahalin ba a cewa komai. Bayan an gama suna suka wuce gidan Mom da Amra domin dai yin 40. A can ana yi wa Amra gyara da wankan jego tare da Safira, suna ɗaukar lokacinsu cikin annashuwa da ƙauna. Suraj da Zara suna kallon wannan al'amari cikin murna, suna jin cewa albarka da soyayya sun mamaye gidan gaba ɗaya. Sai dai bayan abubuwa sun lafa, Zaran ta yi shawara Za ta zauna wajen mamanta na kwanaki. Ba yadda Suraj ɗin ya iya, haka ya haƙura ya dawo Kano, yayin da ya kasance cikin kewar Zara sosai, yayin da gefe guda take samun kulawa daga gurin Mrs. Laila. Bayan kwanaki Zara ta zauna wajen Mrs. Laila, Suraj ya kasa zama, ko aiki baya samun natsuwa idan ya tafi. Zuciyarsa kullum tana kewar matarsa ba kaɗan ba. Ranar Asabar ya zauna a falonsa yana ta tunani, ya ɗauki waya ya kira Zara amma bata ɗauka ba. Sai zuciyarsa ta ƙara masa zafi sosai sosai. A hankali ya ce da kanshi, ba zan iya jurewa ba, dole na dawo da ita gida. Da safe ya shirya ya ɗauki motarsa ya nufi garin Jigawa. Cikin awanni guda 3 ya isa can cikin garin inda ya je dutse. A can ya tarar da Zara tana tare da Mrs. Laila suna ta hira irin na uwa da ‘'yanta. Da idanuwansa suka sauka kan zuciyarsa ta yi wani irin bugawa da ƙarfi. Da sallama ya shiga ya kalli Zara cikin murmushi. Zara ya ce da natsuwa, na yi ƙoƙarin haƙuri amma wallahi na kasa. Ki shirya mu tafi gida, kin ji? Zaran ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Mrs. Laila ta dubi Suraj ta ce, Suraj, ka bari tukunna, tana buƙatar hutu, ka ji? Suraj ya girgiza kai ya ce, Umma, hutu ya isa haka, ni ba zan iya jurewa ba. Zara matata ce, ina son ta ta dawo tare da ni yanzu. Mrs. Laila ta yi murmushi cikin hikima irin nasu na manyan mata. Ta ce, to Zara, ki bi shi, kin san fa aure haƙƙi ne, shi ma mijinki yana da buƙatar ki, kin ji? Ba da son ranta ba Zaran ta miƙe haka tattara kayanta aka bi ta da shi. Zuciyarta cike da kaɗaici amma tana jin daɗin yadda yake nuna kulawa da kuma damuwa a gare ta. Bayan sun gama 40 a gidan su Mom Safira ta koma gidan Aliyu. Shi kuwa ya cika da farin ciki da sabuwar rayuwa da ya tsinci kanshi a ciki. Jaririya Minal ta kasance a bar shakuwa a wajen su su duka. Amra ma ta dawo gida daga wajen su Mom bayan 40. Umar ya rungumi sabuwar rayuwarsa da farin ciki, suna tare da jaririyarsu Khadija. Haka gida ya cika da farin ciki, kowa na jin daɗin sabuwar ƙarni na albarka da yaran da aka samu suke cikin. Bangaren masarauta kuwa, falon masarauta mai ɗauke da fitilu, an shimfiɗa tabarma irin ta sarauta. Mai martaba ya zauna kan kujerar zinari, gefensa kuwa akwai Mami da Gimbiya Saratu, yayin da gefe ɗaya Junaid ke tsaye kansa a ƙasa a gabansu cikin natsuwa da ladabi. Mai martaba ya gyara murya cikin izza irin na sarauta ya ce, Junaid, yau ka iso da magana, mun ji cewa kana da wanda zuciyarka ta amince da ita. Ka faɗi sunan wacce kake so a matsayin mata domin masarauta ta san yadda za ta taya ka farin ciki. Saratu ta yi murmushi, Mami ta ɗaga gida tana jiran jin sunan wata gimbiya ko 'yar manya, amma Junaid ya lumshe idanuwa ya saki ajiyar zuciya sannan ya ce da ƙarfin hali, mai martaba, da izinin ku ba da wata gimbiya ba ce ko 'yar masarauta zuciyata ta ɗauka ba, Ramla ce nake so, ƙanwar Umar. Mami ta juyo da murmushi a kan fuskarta ta ce, Junaid ɗana, ka tabbatar cewa Ramlat ita ce yarinyar da zuciyarka ta zaɓa? Kuma a ina kuka fara haɗuwa da ita? Ko kuwa soyayyar ku ta jima tana tafiya ba mu san da zamarta ba? Gimbiya Saratu ma ta ƙara da dariya tana dubansa. Yau dai kan gaskiya ta fito fili, kowa ya ji ta. Ɗana ya tsinci soyayyarsa, amma mu ji daga bakinka, ya kuka fara? Junaid ya ɗan sunkuyar da kansa cikin ladabi da biyayya, murya a sanye ya amsa. Mai martaba, tun a lokacin bikin auren ya Umar da su ya Suraj na fara ganinta, lokacin nan zuciyata ta tsaya a kanta. Sai daga baya muka sake haɗuwa a wajen ziyara, a can muka fara fahimtar juna. Wannan soyayya ba ta yau ba ce, tun watannin baya take ƙara girma a cikin zukatanmu. Mai martaba ya jinjina kai yana murmushi kafin ya ce, da alama zuciyarka ta tabbata, idan haka ne babu abun da zai hana mu taya ka murna. Soyayyar halal ce idan za a yi bisa ka'ida. Mami ta ƙara kallon Junaid da wani irin kallo na uwa mai alfahari ta ce, Allah ya sanya alkhairi. Na ji daɗin yadda ka fito da gaskiya, idan har ita ka zaɓa to mu ma mun yarda da zaɓinka 100%. Bayan wannan al'amari na farin ciki, su Mami da su Talatu suka nufi Jigawa gidan Umar domin su yi magana da shi na batun neman auren Ramlat. Umar ya tarbe su da fara'a, ya zaunar da su a cikin falonsa. Bayan an gaisa da mutunci sai mamin ta gabatar da maganar cewa sun zo neman auren Ramlat a gare shi. Eh, gaskiya wannan magana ta zo min da mamaki amma kuma da farin ciki. Ramlat yarinya ce mai hankali da ladabi, sai dai ku sani tana da Cikin karatu, kuma ba na son a katse mata hanya. In har ma za a bari ta ci gaba da karatunta a gidan Junaid, to ni na amince da wannan aure. Wannan maganar tasa ta ƙara faranta zuciyar su Mami, sai suka yi masa godiya sosai. Bayan nan ne Umar ya ce, amma dai kan akwai abin da ba zan iya barin shi a gefe ba, tunda dai Mrs. Laila ce take matsayin uwa da uba a wajenmu, dole ne a tafi gidansu a yi magana a kanta. Nan take suka nufi gidan Mrs. Laila da kayan alatu da kayan girmamawa domin neman izinin aurar da Ramlat. Nan aka samu Mrs. Laila cikin nishaɗi da karramawa, aka gabatar mata da maganar neman aure, sai ta yi murmushi cikin murna ta ce, wannan rana kam ta zame min alheri, na ji daɗin wannan zaɓi da aka yi, Allah ya sanya albarka, kuma ni ma ba abu abin da zai hana na amince. Ana haka aka kirawo Ramlat, wacce a halin yanzu ita da Khairiyya sun dawo gidan Mrs. Laila da zama gabaki ɗaya. Da aka gabatar mata da batun, ta yi shiru cikin jin kunya, ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsuwanta. A hankali ta ce, na amince, Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Wannan magana ta sa suka yi shewa da farin ciki a falon. Aka rufe da addu'a da fatan alheri. Bayan kwanaki kaɗan an shirya babban taro mai ɗaukar hankali. An yi bikin engagement ɗin su Ramlat da kuma Umar a cikin farin ciki da ɗumbin jama'a. An yi shagali, an yi zance, an yi dariya tare da fatan Allah ya dawwamar da soyayya a tsakaninsu. Sosai Suraj da Zara suka yi farin ciki da wannan engagement ɗin da haka aka yi tsakanin Junaid da Ramlat. Bayan wata 3 a cikin masarauta, gari ya cika da shagali da farin ciki. An ɗaura auren Junaid da Ramlat a cikin babban masallacin masarauta, inda limamai da manyan malamai suka jagoranci ɗaurin aure cikin tsari da mutunci da mutuntawa. Ana gama ɗaura aure aka bazama domin gudanar da shagalin biki na walimar aure. An ƙawata fada da fitilu masu ƙyalli, labulaye masu launin zinari, sannan aka shimfiɗa taburma, ko in ce taburmai masu ɗimbin kyau irin na sarauta. Ganguna da kakakin baka suna shela. Masarauta ta ƙara ɗaura aure, ɗa ga masarauta ya samu matarsa ta gari, Allah ya albarkace su. Shagalin walima an gabatar da raƙuma da aka yi musu ado da zobba da rawani masu ƙyalli, aka shigar da su cikin fada a matsayin alamar alfarma. ‘Yan mata masu rawa da waƙoƙi na gargajiya suna rawa cikin kiɗa, yayin da mawaƙa daban-daban suka dinga rera waƙoƙin aure na yabon amarya da ango. Umar da matarsa Amra tare da ‘yarsu Kubra wato Khadija sun halarta cikin shigar alfarma, shi kuwa cikin babbar riga da rawanin sarauta, ita cikin atamfa mai kyau da ado. Safira da Aliyu su ma sun sha ado bakin gwargwado, Aliyu cikin suit na zamani, Safira kuwa cikin shadda. Mrs. Laila wacce suka ɗauke ta a matsayin uwa, ita ma ta sha ado cikin shadda mai tsada, fuskar ta cike da murna tana yi wa Ramlat addu'o'i. Mom, Alhaji Abdullahi da sauran manyan dangi su ma sun taru don shagali. An fito da amarya Ramlat aka lulluɓe ta da ƙyallin alfarma na sarauta, ana ta busa sarewa, ana yi mata waƙoƙin yabon amarya. Fuskar ta cike da jin kunya amma tana tunani, ko in ce fuskanta cike da jin kunya amma ya nuna annuri. Junaid kuwa an kawo shi cikin shigar rawanin sarauta da hula mai ado da lu'u-lu'u, yana tare da abokansa da 'yan uwa suna yi masa waƙa irin na zolaya. An yi abinci iri-iri, tuwo da miya, shinkafa, jollof, kayan zaƙi, kayan sha, kayan more rayuwa. Kowa na dariya da murna, aka ci aka sha aka yi nak. Daga baya aka fara rawa, masu yi na yi, masu zama na yi, masu danna waya na yi, masu chatting a waya na yi, masu tura bidiyoyi na yi, masu ɗaukan hoto, masu ɗaukan kyamara, masu yi, masu wancan, masu wannan duka. Daga baya aka shirya gasa ta rawa da kuma waƙar soyayya ta musamman don Junaid da Ramlat su yi farin ciki. An rufe bikin da addu'ar malamai, inda aka yi fatan Allah ya albarkaci rayuwar amarya da ango. Wannan aure ya zama abin koyi da tarihi a masarauta, domin shagali da tsarinsa ya zarce dukkan auren baya. Bayan an gama shagalin biki sai aka tafi da Ramlat cikin jerin gwanon sarauta. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wanda nake tsammanin in bai zama na ƙarshe ba zai iya zama kusa da na ƙarshe. Da wannan nake ƙara baku haƙuri, nake sake baku haƙuri, nake kuma baku haƙuri. Masu bibiyan Sadiq Namiji a ƙara haƙuri kuma a taya ni da addu'a. Godiya nake sosai sosai da irin wannan kulawa da soyayya, musamman masu kira na a waya. Me ya faru? Me yake faruwa? Me yake faruwa ne?
Ba komai wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah. In ma da akwai to ya zama tarihi insha Allahu ta'ala. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.